Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Auren wata bakwai kashi na 24. Jiya kamar ya je ya fusgo su, amma ganin mai martaba sai sun kuyar da kai dan dole. Nurse ɗin ta ce, "Madam, tun da kin farka ya kamata ki ɗan ba su nono su sha. Duk da cewa mun ba su madara, amma suna da matuƙar buƙatar shan nononki, ko don lafiyarsu ma." Mai martaba na jin hakan ya tashi ya shiga wani ɗaki a gefe ya kwanta. Ɗaya nurse ɗin ce ta fito tana, "A'a sister, bara ta yi wanka tukunna, ba ta yi wanka ba." "Ok, ai na zata ta yi ne. Yanzu dai za ta yi. Madam, bismillah please." Tuni Gaji ta miƙe domin tun da aka fara batun ba da nonon nan gaban ta ke faɗuwa. Adil ya mata sigina da ido. Ta cuno baki tana murguɗa masa suka shige toilet ɗin su biyu. Ruwan ɗumi da gishiri nurse ɗin ta sa ta ta fara shiga na 'yan wasu mintuna kafin ta fito. Ta gaggasa mata jiki tukunna sannan ta bar ta ta yi wanka. Adil riƙe da twins yana kallon su, daga macen har namijin kama da shi suke sak, har idanunsu sexy eyes. Yanayin kalar fatar su ne kawai irin na Gaji. Kyakkyawa ne na ƙin ƙarawa, kasancewarsu jinjiraye sai suka yi tamkar 'yar tsana tsabar kyau. Shi kanshi Adil bai san lokacin da ya furta uzu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq. Daidai da fitowar Gaji kenan ta kalle shi suka haɗa ido suka sakarwa juna murmushi. Wata pink ɗin abaya mai ɗan kauri wacce za ta sanya mata ɗumi a jiki wata ma'aikaciya ta bata. Ta sa sannan ta koma kan gadonta ta zauna. Tana zama Adil ya yi saurin direwa tab da ita, a hankali ya ce, "Mommy, a bamu nono mu sha." Gaji ta galla masa harara, "A'a, fura za a baku." Ya shagwaɓe fuska kamar mace, "Da gaske fa nake, kin san 2 days na yi missing ɗinki. In kin gama ba su nema sha zan yi, amma dai a fara da little prince and princess." Gaji ta turɓune baki, "Kai ka ba su naka mana, ai kai ma kana da shi." Kallon ƙirjinsa ya yi sannan ya yi sauri ya ƙara kallon nata, duk da cewa yana da tudu da faɗin ƙirji, amma a gaban Gaji shi tamkar faranti da babu komai ne a ciki. Ya ce, "To sai dai idan mu yi musanje, ki bani naki in baki nawa, amma in ba haka ba, ai ban ga abin da za su mamula a nan ba." Ya faɗa yana shafa ƙirjin nasa. Kamar sun haɗa baki kuwa kuka suka fara yi bilhaƙi da gaskiya na jin yunwa. Cike da jin tausayinsu Adil ya ce, "Please Zizi, yunwa suke ji wallahi. Ki ga yadda suke kukan nan. They need you please." Ƙoƙarin fara ciro nonon ta yi, amma ta ma rasa ta ina za ta fara ta duburburce. Adil ya tashi da kansa ya ja mata zip ɗin gaban rigar, duka biyun suka bayyana a waje. Ya ɗauki prince and princess ya sa kowanne a ɓangare daban. Kamar waɗanda suka saba a tare da sauri suka cafke nonon a baki. Gaji ta sake wata iriyar ƙara tana hawaye, "Da zafi, Allah da zafi, wayyo, da zafi ka cire su," ta faɗa tana ƙoƙarin ture su. Adil ya riƙe hannayenta, "Haƙuri za ki yi fa, a haka za ki saba, kamar dai." Sai ya yi shiru yana dariya ya kalle ta. Galla masa harara ta tana hawaye ta ce, "Ai daga kai har yaranka mugaye ne, kun iya mugunta, shi ya sa ma suka yi kama da kai, ku ta cin zalina kawai. Mu dai mun ce a dai yi haƙuri, Mommy a ci gaba da haƙuri da mu," Adil ya faɗa. Suna ƙara riƙewa tana ƙara ƙoƙarin janye jikinta baya, can ta zare da ƙarfi. "Kai dalla ku bar ni, a cici mala'ikun tauna." Adil ya ce, "Amma dai duk cinsu ai ba su kai babarsu ba ko?" Gaji ta share shi. Tashi yayi ya je ya miƙa nurse ɗin su a ɗakin da suke sannan ya dawo gunta. "An gama da su, saura ni ma yunwa nake ji, a bani ko ne kuka." Ya ƙarasa maganar yana riƙe ta, ta share shi. Yana kai hannu kan ƙirjinta ta sake masa cizo. Bai san lokacin da ya wata ƙara ba sai da masu lura da su suka fito. "Ranka ya daɗe, lafiya?" Kunya ce ta kama shi ya sake hannun yana, "Lafiya lau, ba komai." Gaji kuwa me za ta yi banda dariya? "Ai da sai ka faɗa musu cewa nono ka zo sha na baka cizo." Hararar ta yayi yana, "Zan rama ne ai."
Ki sa a ranki cewa kin ci bashi ne. Haka ranar suka wuni, Adil yana damun Gaji kamar ƙaramin yaro. Ko gyara kwanciya ta yi sai ya bi ta inda ta yi har dare. Ta kwanta za ta yi barci ya hau kanta yana ƙanƙamewa. Gaji ta ce, Allah za ka fama ciwon bayanka. Ni ka bar ni duk jikina ciwo yake min fa. Adil ya ƙara ƙanƙame ta, ni ma ciwo jikina yake ai, amma hakan ba zai hana ni jin ɗumin jikinki ba. Ina ma ruwanki da ciwo na? O Allah na gode. Don Allah ka bar ni in yi barci. Wallahi idanuna har zafi suke min. Ta ƙarasa maganar tana shagwaɓe fuska. Adil ya tura mata bakinsa yana, "Oya to, kiss me. Kina min I promise zan bar ki ki barcinki." Gaji ta gyara fulo ta kwanta abinta bata ce masa komai ba. Sai jin harshensa ta kawai cikin bakinta yana tallafo ta ta baya. Ba yadda ta iya kuma ba ta da zaɓi, hakan ya sa ta biye masa suka faranta wa juna na tsawon mintuna. Har barci ya kwashe ta kafin ya sauka a hankali. Da daddare misalin ƙarfe 10 sai ga uwar soro da Fulani babba. Gaji har ta fara barci a ɗakin da aka bar su ita da Adil. Fulani babba na taka ƙafa cikin ɓangaren ta yi wata iriyar firgita ta farga daga barcin. Adil dama na gun mai martaba, ganin ta kawai suka yi kamar an dirar da ita a gabansu. Gaba ɗaya sai da suka razana. Adil cikin rawar murya ce, "Lafiya? Me ke faruwa?" Ko kallon sa Gaji ba ta yi ba, bare ta kula shi, gaba ɗaya idanunta sun juya. Zuwa ta yi jikin Fulani babba tana wata iriyar karkarwa. Adil ya ce, "Ke lafiyanki kuwa? Me haka wai?" Ya ƙarasa maganar yana ƙoƙarin ƙarasawa inda take. Uwar sauro da mai martaba kamar sun haɗa baki suka ce masa, "Dakata." Dukkaninsu tsayawa suka yi suna kallon ikon Allah. Ita kuwa Gaji wani irin kuka ta fara yi irin wanda ta saba yi idan ta ga sihiri a jikin mutum. Can kuwa ta daka Fulani babba tsawa cikin wata iriyar murya mai tsami. "Ku sake ta, na ce ku sake ta, ku sake ta mugaye azzalumai marasa imani. Ko ku sake ta ko in yi muku lahani, ko ni ko ku cikin wannan masarautar." Ta damƙo gashin kanta ta gefe, sannan ta ci gaba da magana. "Zan hallaka ku kuma in hallaka banza marasa imani waɗanda ba sa tausayin kansu bare wani. A makaskanta za ku ƙare har ƙarshen rayuwarku, muddin ba za ku canza hali ba." Ta ƙara dawowa goshinta tana yi kamar tana shafa abu. Can sai Fulani babba ta faɗi ƙasa. Ta kalli uwar soro ta ce, "A ɗauke ta a kwantar da ita. In ta tashi daga barci, za ta dawo da muryarta da komai nata da ta rasa da izinin Allah. Sannan a dake da addu'o'i kar a yi wasa. Mai martaba, ina shawartar ka da kai gaggawar sanar da tawagar son zuciyarka cewa kana raye. In ba haka ba dukkaninsu suna dab da shirya babban lamarin da zai wuyar fuskanta bare magancewa." Adil ya kalli uwar soro cikin yanayin rashin fahimtar me ke faruwa. Aljanun jikin Gaji suka yi wani irin murmushi ta gefen fuska suna kallon shi sannan ta ce, "Angon wata 7, gashi kuma har da yaran wata 7." Uwar soro ma ta yi murmushi ta ce, "Ai kuwa dai kam." So sake ya Adil ya fara yi yana jin kunya. Mai martaba yana kallon su shi dai bai ce komai ba. Ta ci gaba da magana. "Duk da cewa duk rintsi na san sai ka nemo Gaji, domin ita ɗin wani ɓangare ne na wannan masarautar. Ka tafka babban kuskure na amincewa da saki a karon farko. Mun so mu wahalar da kai matuƙa don har mun so ɗauke ta a duniyar nan. Sai kuma Allah ya taimake ka kana da aminin kirki, aminin ƙwarai. Duk da cewa bai san wace ce ita ba, amma yana ji a jikinsa cewa ita ce kai. Zuwan ta gunka ba a banza ba ne, duk da cewa sanadi ne ya kawo ta, amma domin ka ne da kuma masarautar nan Ubangiji ya kawo ta." Sai a lokacin mai martaba ya yi magana, "Ni ko zan so in san yadda aka yi wannan auren ba tare da saninmu ba." Murmushi ta ƙara yi a karo na biyu, "Lallai mu muka sa masa cewa ya aure ta ba tare da ya san dalilin hakan ba, duk da cewa ya tsane ta a farkon ganinsa da ita, kuma hakan ma ba dalili. Ya aure ta shi kansa bai san me yasa ya aure ta ba. Haka kuma da kanshi ya fara santa ba tare da kowa ya tursasa masa ba. Ko a lokacin da ya rubuta mata takardar saki, yana tsananin ƙaunarta cikin ransa, Amma izza ta jinin sarauta da ke yawo a jikin jikinsa ya sa shi kasa bijirewa hakan. Daga baya kuwa ya nemo ta da kanshi. Ko ba haka aka yi ba? Adil ya girgiza kai kansa na ƙasa. Ta ce, "Zan tafi, ina tunanin cewa na kammala komai da ya dace. Amma kunnuwanku su shirya sauraron abubuwan da ba kwa zato. Haka ma idanunku su shirya cin karo da abubuwan da ba su shirya kallo ba. Zainab za ta iya karawa da duk wata makira a cikin masarautar nan ba tare da shakkar komai ba. Kasancewarsu cikin ɗakin duhu ma wani shiri ne babba wanda Ubangiji ne kaɗai ya san fassarar hakan, amma muna tare da ita." Ta ƙara kallon Adil, "Angon ƙarni, sai mun zo suna." Tana faɗan hakan ta koma ɗaki da kanta ta kwanta. Tana kwanciya kuwa Fulani babba ta farka tana, "Yarima, mai martaba, kuna ina? Ku zo in gan ku don Allah, ku zo in gan ku. Yanzu ina ganin komai, gashi ina magana. Da in na rufe ido wasu abubuwa nake gani za su kashe ni. Sun ce kashe ni za su yi wai." Da sauri uwar soro ta riƙe ta tana, "Addu'a zaki Fulani, ki daina sumbatun nan, sannu." Ta ƙarasa tana shafa mata addu'o'i. Mai martaba ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah. Tabbas ya tabbata cewa za a shaida wa al'umma cewa ina raye, kuma su ganni tare da iyalina duka." Rungume Adil tai tana kuka, ya share mata hawaye yana faɗin, "Ki shiru, insha Allah komai ya zo ƙarshe momi." Tare dukkaninsu suka kwana a faɗin ranar. Uwar soro ta shiga wani ɗakin, Yarima kuma ya koma ɗakinsu. Yana zuwa ya ga Gaji tana barci hankalinta kwance. Bargo ya ja mata shi ma ya shige ciki. Washe gari da sassafe ta ko'ina hayaniya suke ji ana kai kawo za a ɗaura auren Waziri da Fulani Kilishi. Adil ya fito falo ya samu Fulani babba da mai martaba tare ya ce, "Anya lafiya kuwa masarautar nan? Kamar hayaniya nake ji mutane ta ko'ina." Mai martaba ya ce, "Eh, ni ma na ja hakan, amma bari sarkin fada da liman su zo, in muka fita ma ga me ke shirin faruwa, ko in ce me ke faruwa ma." Uwar soro ta fito, "Anya kuwa ji nake kamar yau ne ɗaurin auren Fulani Kilishi da Waziri." Mai martaba ya ce, "Aw, to abin ma ya zo a daidai ai, hakan ya yi, Allah sanya alkhairi, domin kuwa saki ya tabbata a kan Kilishi yau ɗin nan." Gaji ce ke son fitowa tana laɓe-laɓe, uwar soro na ɗaga kai ta ganta tsaye jikin labule. Ta ce, "Ah, uwata ba za ki fito ba ne? Ki zo ki gaida mai martaba da Fulani." Sai a lokacin duka hankalinsu ya gun. Kin fitowa ta yi ta ci gaba da tsayawa. Fulani babba ta tashi tana, "Ni kam ai sai in ɗauko surukar tawa da ban sani ba da kaina, ko in ce ‘yata, don ba na surukantakar." Dukkaninsu suka yi dariya. Ƙarasawa ta yi ta riƙo hannun Gaji tana, "Kin ga ki daina jin tsoro ko kunya, ni kam dai momin ki ce, mai martaba kuma dadinki, ga kakarki kuma uwar goyonki, uwar goyon Yarima. Wannan lamari naku kan ma daban al'ajab. Wacce ta yi renon Yarima, ita ta reni matarsa?" Ta kalli uwar soro kafin ta ci gaba da magana. "Anya kuwa babu wani sirri a tattare da ke ranki ya daɗe? Ni ma ina ga zan zo a rene ni, ko na wata guda ne, in ji yadda ake ji." Ta ƙarasa maganar suna zama. Dariya suka yi dukansu. Gaji dai ta kasa sakewa, murya ƙasa-ƙasa ta gaida mai martaba. Ya amsa yana sakin murmushi, "Barka dai ‘yata, sannu da fama, ya jikin?" Murmushi kawai ta yi tana wasa da yatsunta. Uwar soro ta ce, "Ina Little Prince da Princess suke? Ko su ba su tashi ba ne?" Karab Adil ya ce, "Ai suna gun masu kula da su." Sai da ya gama maganar ya tuna inda yake sai kuma ya tsit. Fulani ta ce, "Ko ‘yar kunyan nan ma wato babu." Murmushi yayi ya ɗago yana kallon Gaji, suna haɗa ido ya mata sigina. Murguɗa masa baki tai tana jefa masa harara. Uwar soro ta ce, "Ai kwa dai a ɗauko su. Mai martaba ya sa musu albarka kuma ya raɗa musu suna." Ta faɗa tana shigewa ciki. Cikin baby crepes ɗinsu na zinare ta janyo su, wanda shi kaɗai ma abin kallo ne, bare kuma kayan da ke jikinsu. Kallo ɗaya ya wadatar wajen bayyanar da cewa lallai 'ya'yan jinin sarauta ne.
Sarautar ma mai ɗauke da ɗimbin arziki na alfarma. Uwar soro na jan Prince, ɗaya daga cikin dadinsu kuma na jan Princess, har suka shiga da su falo. Fitowa da su aka yi duka, aka sanya su jikin mai martaba. Kallo ɗaya ya musu, ya ji wani irin nishaɗi da farin ciki da bai taɓa riskarsa ba ya ziyarce shi a yau. A zahiri ya furta, "Masha Allah, barakallahu fik." Ya kalli Prince ya ce, "Lalle wannan kam sak yarima, har rashin fara'ar, ga fuskar nan a turɓune kamar dusa." Ita kuwa baiwar Allah, duk da kasancewarta jaririya, tunda ta fito murmushi take ta sake min. Ina ga ya tabbata da ita za a ɗaura auren nan ko babu sadaki. Fulani babba ta yi dariya tana, "Daman tunda ta zo ƙwace min miji ai dole ta yi murmushi. Shi ma na san da ni na ɗauke shi sai ya mun ambaliyar dariya ma ba murmushi kaɗai ba." Dukkaninsu suka yi dariya. Shigowar liman da sarkin fada ne ya katse su. Bayan sun yi sallama an amsa, mai martaba ya ce, "Yauwa liman, madalla, ga jikokina nan a yi musu raɗin suna." Karɓar su liman ya yi, aka ɗauko dabino ya raɗa twin suna. Prince ya ci sunan Zayyan, Princess kuma Zara. Ya ƙara da faɗin, "Allah yi wa rayuwa albarka. Ubangiji ya sa ku zama silar haske masu haskaka rayuwar al'umma a duk inda za ku kasance. Ina roƙon Ubangiji ya tabbatar da zuwanku wannan duniyar a sa'a." Dukkaninsu suka amsa da amin, sannan aka mai da su gadonsu. Uwar soro ta kira nanis ɗin biyu domin su tura su a ciki su fita da su. Hayaniya ta ko'ina, gaba ɗaya maza da mata an haɗu a farfajiyar masarautar. Jakadiya da Fulani Kilishi banda wutar maganganu babu abin da suke wa junansu. "Ni ce gaba da kowa cikin masarautar nan, kuma ni ce shugaba. Don haka ba isa a aiwatar da wani lamari ba tare da yarjewata ba. In kin ga an yi wannan auren, to numfashina ne ya bar jikina. Ki rubuta ki ajiye wannan." Fulani Kilishi ta yi wata dariya mai ɗauke da kallon raini ta ce, "In kin fasa, aure kam kamar an yi an ɗaura a yanzu ma kuwa." Waziri ma ya kalli jakadiya ya ce, "Wai ke har yanzu biki daddara da cewa cikin shaiɗanu ke jinjira ba ce? To mu zuba mu gani, ɗan halakka fasa." Ya juyo ya kalli Fulani Kilishi ya ce, "Ranki ya daɗe amarya, ki shiga ciki kawai ku ci gaba da hidimarku. Yanzu zan shiga masallaci a ɗaura auren insha Allah. Wannan mahaukaciyar kuwa sai dai yau ta haɗi zuciya." Jakadiya ta kalli waziri ta ce, "A ɗaura? To a ɗaura, amma ina tabbatar maka da cewa ɗaura wannan auren tamkar buɗewa kanka ƙofar shiga lahira ne." Har waziri ya juya zai tafi ya tsaya. "Ba matsala, in dai lahira ce har da bargona zan tafi. Ko da yake tunda makullin ƙofar na gunki ma, ai na san ba za a rasa bargo a can ba." Fulani Kilishi ta ce, "Je ka kawai, ni fa babban burina na ji an ce an ɗaura wannan auren. Komai zai zo ƙarshe ne, kuma ina nan daram zan jira har a ɗaura kafin ƙafata ta bar ƙofar masallacin nan." Zai shiga masallacin kenan ya ga Magajiya da Rumaisa tsaye cikin yanayin damuwa. Ƙarasawa ya gare su yana, "Wai me haka ne? Duk kun yi kamar waɗanda aka yi wa mutuwa. Ku da ya kamata a ce kun fi kowa murna. Zamtowa ta sarki a wannan masarautar canjin rayuwa ne. Sai wanda kuka zaɓa fa. Ban ce zan rabu da ku ko in wofantar da ku ba. Muna tare, kar ku ji komai, tare za mu ci arziki. Don haka in ma kishi ne ku sa shi a gefe, don ba a kishi da arziki. Ai kowa ya samu burinsa ya ci kawai." Daga Magajiya har Rumaisa ba su ce masa komai ba, ya juya abinsa yana murmushi ya shige. Daga Fulani Kilishi har jakadiya da sauran al'umman masarauta suna tsaye ƙofar masallaci ana kallon kallo. Za a ɗaura auren kenan sai ga fitowar mai martaba, gaji Adil, Fulani babba, uwar soro liman, sarkin fada, har ma da Adnan da ya zo a ƙarshe, ga twins nanis ɗinsu sun riƙo su kamar daga sama suka duro. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.